Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa cikin sabon darasinmu. Yan uwa, ina daukacin al'umma musulmi barka da Juma'a, Allah ya karɓi ibadunmu. Bayan ina tunatar da mu akan cewa kada mu manta da karanta Suratul Kahfi da kuma yawan salati ga manzon mu sallallahu alaihi wasallam a wannan rana ta Juma'a. Yan uwa, darasin da zan nuna mana yau shine zan nuna mana wata hanya sabuwa wadda za ka yi maganin dukkanin wani wanda yake amfani da GB. Bayan nan za ka yi deleting ɗin chatting ɗin budurwarka ko abokinka ta cikin WhatsApp ɗinka ba tare da wancan ma ya san kana deleting ba. Za ga wani lokaci, musamman masu amfani da GB, bayan ka tura budurwar taka chatting ko abokin naka ko kuma wani wanda kuke chatting, za ga ya ɗauki tsawon awa 1 ko awa 2 bai ma shiga wannan chatting ɗin ba, saboda ya san ko da ka yi deleting ɗin wannan message ɗin, shi zai ga wannan message ɗin. Haka ne yasa kamfanin WhatsApp ya fito da wata hanya za ka iya chatting da mutum. Bayan ka yi chatting, ko da ya ma reply, bayan zuwa wani lokaci wannan chatting ɗin za a neme shi a rasa. Sannan su ma sun yi ma alkawari akan cewa babu shi a cikin server su, kuma ko da an yi backup na wannan chatting ɗin, wannan chatting ɗin babu shi a cikin wanda aka yi backup. Misali, za ga wani lokacin kana so ka chatting da mutum, amma kuma ko da ka yi deleting, musamman masu amfani da GB da kuma waɗansu hanyoyi mu ma kanmu da muka ko da ka yi deleting ɗin wannan chatting ɗin, to dukkan wanda wannan ya bi wannan hanyar da muka nuna ko kuma yake amfani da GB zai ga wannan chatting ɗin. So wannan ko da a ce mutum ya yi back off ko kuma ya yi wata hanya wadda zai gane kai wannan chatting ɗin, to da zarar wannan lokacin da ka sa wannan chatting ɗin zai ɓace gaba ɗaya, ko da kun daɗe kuna chatting, ko da ya kai na tsawon sati ɗaya. Saboda haka wannan hanya ba ma ta daɗe da fitowa ba, don ko wata ɗaya ba ta yi ba. Shi yasa ne gaggawa na ce bari na nuna dukkan wani wanda yake bibiyan mu dare da rana, sannan kuma da wanda suka yi mana subscribe a wannan YouTube channel. Saboda haka wannan hanya hakikanin gaskiya tana da matuƙar amfani kuma tana da abun mamaki. Bayan nan kuma za ka yi maganin dukkanin waɗansu masu amfani da GB. Sannan kuma na tabbata za su yi mamakin yaya kake wannan abun. Ko da ka yi chatting da mutum, da ya kai wani adadin wannan lokacin zai nemi wannan chatting ɗin, alhali shi bai danna deleting ɗin wannan chatting ɗin da kuka yi ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a wasu Facebook da duka wani chatting da kake yi. Na gode. Za mu shiga cikin WhatsApp ɗin ne kai tsaye, sannan kuma zan nuna muku yadda za ka yi amfani da dukkan wani abu da kuma waɗansu bayanai wanda ya kamata a ce ka sani. Farko za ka shiga cikin chatting ɗinka na WhatsApp. Bayan ka shiga, za ka nemo iya group ɗin da kake so, sannan kuma za ka nemo mutumin da kake so. Ko da a ce kun kai wani adadi na chatting, da wannan lokacin ya yi, wannan chatting ɗin za a neme shi a rasa a cikin wayar. Misali, idan cikin group ne, shi ma za ka shiga cikin group ɗin. Idan kuma wani mutumi ne ko wata ƙawarka ko budurwarka ke so ka sa wannan abin, sai ka nemo ta, sai ka shiga ciki. Bayan ka shiga ciki, kamar yadda kuke gani, abin da za ka yi shine sai ka taɓa inda ake ganin profile ɗinsa, inda ake ganin hoton mutumi ko kuma sauran DP ɗinsa kenan. So sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai nuno ma nan. So bayan ya nuno ma nan, za ga disappearing message. Bayan ka ga disappearing message, sai ka taɓa wajen. Amma kafin mu shigo nan, dole sai ka je ka yi updating ɗin chatting ɗinka, bi ma'ana sai ka je Play Store. Bayan ka je Play Store ka taɓa update, sannan WhatsApp ɗin naka ya dawo sabo. Za ga wani lokacin mutum yana ta amfani da WhatsApp ɗin ma, amma WhatsApp ɗin ya daɗe da fitowa. To shi yasa mafi yawanci za ga abubuwa da yawa ana a WhatsApp ɗin kai baka yi. Amma inda a ce kana zuwa kana updating dukkan wani abu da ka gani ana yi, yamma da ka je ka shiga WhatsApp ɗin naka, za ka yi updating. To duk wanda yake so ya wannan abun, dole sai ya je ya updating ɗin WhatsApp ɗin nasa. Bayan ka updating ɗin WhatsApp ɗin naka, ka nemo wanda kake so ka sa wannan abun, ko kuma wanda kake so, ko kuma group ɗin da kake so ka sa wannan abun. Da zarar wani adadi ya yi na wannan lokacin, dukkan wani chatting da kuka yi zai ɓace ba tare da wancan ya deleting ba. Sannan kuma ko da a ce ya yi backup ɗinsa, ba tare da ya ga wannan chatting ɗin ba. So bayan ka shigo inda muka nuno haka, za ga ya nuno ma nan. Amma idan farkon shigowar ka ne, za ga ya yi ma bayani. Bayan ya yi ma bayani, ya nuno ma continue da kuma learn more. To sai ka taba continue. Kana taba continue, zai nuno ma kamar yadda ya nuno min nan. So bayan ya nuno ma nan, sai ka taba on ɗin nan. Kana taba on, shikenan, ka riga ka saita wannan chatting din. Duk chatting din da kuka yi na tsawon sati ɗaya, gaba ɗaya wannan chatting din zai ɓace, alhalin wancan shi bai ma san yaya wannan abun misa din ya ɓace ba. Ka kunna masa wannan abun.
Ko da yana amfani da WhatsApp GB, da zarar ka shiga ka kunna wannan abun, to shi ma zai nemi wannan chatting din ya rasa. So bayan ka kunna, sai ka dawo baya. Kana dawowa baya, alamar da za ka gane akan cewa wannan ka sa masa wannan abun shine a daidai wajen DP ɗinsa za ga wata alama agogo. To shine ka sa masa wannan security, ko in ce ka sa masa wannan agogon. Da zarar duk chatting da kuka yi, da zarar kana kunnawa, to dukkan wani chatting da kuka yi daga yanzu, ya turo ma ne ko kuma ka tura masa, na tsawon sati ɗaya zai nemi wannan chatting ɗin ya rasa. Kuma ko da ka dawo baya ma, za ga anan ma alama agogon ta fito, sannan kuma za ga sun ma bayani anan. Zarar ka kunna wannan abin, dukkan wani message da ya turo ma da kuma wanda ka tura masa, WhatsApp din tun daga lokacin za su forget da wannan chatting din. Da zarar wannan sati ɗin yayi, zai nemi wannan chatting din ya rasa. To dukkan wani wanda kake so ka sa wannan abun, group ne ko kuma wani, ko kuma kana so ka magana sirri tsakanin kai da wani, amma kuma baka so a ji wannan chatting din, to wannan hanyar za ka bi. Sannan kuma shawara akan dukkan wani wanda yake so shi kuma kada a sa masa wannan abun, su ma ko da ka shiga ka je kunna, za ga su ma bayani su kamfanin WhatsApp ɗin akan cewa abubuwan da za ka kare wannan kanka da wannan abun. Wataƙila wani a can gefe ya sama baka sani ba, sannan kuma kana so ka ajiye wannan chatting ɗin. Abin da za ka yi shine, hanya mafi sauƙi shine da zarar kun yi chatting, kawai ka screenshot ɗin wajen. Bayan ka screenshot ɗin wajen, sai ka ajiye su a gefe. Amma in dai baka screenshot ba, to wannan chatting ɗin hakikanin gaskiya na kaiwa kwana 7 za ka neme shi ka rasa. Ko da magana tana mai, ko da voice ne, ko da hoto ne. Illa iyaka idan hoto ne, idan ka je ka kunna auto download ɗin nan, bi ma'ana da zarar an turo ma da bidiyon ko kuma da hoton, zai sauka akan wayarka. So shi wannan ba su da dama su deleting din wannan hoton ko kuma wannan bidiyon da aka turo ma. Amma in dai ba auto download ba ne, da zarar wannan lokacin yayi, zaka nemi hoton, sannan kuma zaka nemi bidiyon ka rasa. So dukkan wani wanda kake so ka sawa, za ka shiga cikin group din ko kuma za ka shiga cikin wanda kake so ka sa din. Da zarar ka shiga, sai ka taba profile info din shi kamar yadda muka yi. Bayan ka shiga, za ka ga disappearing message, sai ka taba. Kana taba, sai ka taba on ɗin nan. To kamar yadda ne muku bayani, kai kana tsoron an sama, to ne ka taba screenshot. To ko da mutum yana amfani da kowane irin WhatsApp ne, ko da GB ne, ko da wani iri ne, da zarar wannan lokacin yayi, zai nemi wannan chat din da kuka yi ya rasa gaba ɗaya. Zai ga wannan chat din babu shi wanda kuka yi kenan. So wannan hanya tana da matuƙar amfani, sannan kuma tana da wani masirri tsakanin ka kai da wannan. Sannan kuma su ma kamfanin WhatsApp sun yi ma alƙawari akan cewa ba su ajiye wannan chatting din ba ko da a sai ba su ne. Sannan kamar yadda na muku bayani, dole sai ka je kai updating din WhatsApp ɗinka, ka shiga Play Store ka danna updating, ko kuma ka samu wani wanda yake da updated, wanda ya riga ya updating din kenan, sai ya tura ma. Kamar idan kana da tsohon WhatsApp, idan ma ka shiga wajen ba ga disappearing message ɗin nan. Ko da adadin mutane nawa ne kake so ka sa, sannan kuma ko da adadin group nawa ne kake so ka sa, da zarar ka sa masa wannan, to duk wani chatting da ka tura masa da kuma chatting din da ya turo ma, wannan da ya kai na tsawon sati ɗaya, zai nemi wannan chatting din ya rasa. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana liking, sannan ku mana share.